Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita ce?
Ya ta ce, ranka ya daɗe.
After the success of 2024, now they are bounced back again with the new blockbuster movie 2025. Tashin Zance.
Yanzu ina za mu samu Wizi ɗin?
Gaskiya yallaɓai, ban sani ba.
Ko kai mu ɗakin da ke.
Ai ba ɗakin shi kai ta ba. Ɗakin Ilyas ya kai ta.
Da duk wani evidence na shaida cewa su suka aikata, muna da shi sa.
Na cewa yake sallama da ita?
Umma, 'yan sanda ne.
Tashin Zance. 747 Multimedia Services Nigeria Limited. They are now with the instant movie.
Dan Allah ka zuwa ƙofar gidanmu.
To wallahi baki isa ba.
Ƙarya kike, Shamsiya.
Da Allah gafara, fahimta ka ne ba ai ba ina.
Ni za ka yi wa sharri?
Da arziki na.
Da Allah ka ga malam, akwai matsala fa.
Wannan so a gidansa a je ana wannan case ne akan an kawo mace ɗaki na.
Oh, kai ba mata ka yi free a case ɗin nan kake yi ba, ta magana gidan surukanka kake yi?
Dan iskan nan ina ya kai Rumaisa?
Ki raba kanki da neman ki saka kanki a cikin sha'anin mutuwar yarinyar nan.
When you see the act of the breaking person trust, often through deception or disloyalty, it can cause an emotional distress. Tashin Zance.
Shamsiya a matsayin kawaliya take.
Yanzu har ƙiyayyarka tsakaninka da yarinyar nan ta kai haka?
Producer Isa Bawadoro.
To gidan Allah ba za ka tuba ba har yanzu ka daina wannan harka. Ka ga Jamilu. Kar ka faɗa min ba daɗi.
Bincika gida bayan Shamsiyan ma bata nan. Baka gaya musu ba ne?
Wallahi na gaya musu.
Baba, ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu ne tashin hankali.
Yan uwata na zo nema wanki.
Ban gane ba, kamar yaya?
Tunda ta fita makarantar Islamiyya har yanzu bata dawo ba.
Tashin Zance.
An samu labarin nata?
Har yanzu babu wani labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
And directed by Amin Arhus 747. Tashin Zance.
Iliyasu. Sina.
Tashin Zance.
Wannan shirin zai fara zuwar muku a duk ranar Alhamis da ƙarfe 8:30 na
A YouTube channel ɗinmu mai suna Aminu Arahus TV.
Yawwa yaya, amma na ji daɗin samun ka gida.
Ya aka yi?
Yaya, zo mu je. Yawa yaya, yanzu na je na raka da Sansiya ta siyo kayan kwalliya yaya. Ta siyo hijabi, ta siyo mayafi, yaya har da jaka fa ta siyo. Ni ma yaya son nake ka ban 30,000 na je na siya kamar yadda Sansiya ta kasa 30,000.
Sabiya, in ban da rigimar ki, ina na ga 30,000? Idan ina da 30,000 kin sani, idan ba da 30,000 kin sani. Kin san yanayin aikin da nake, ba kuɗi nake samu sosai.
Gaskiya ni yaya, 30,000 za ka ban kuma a yau in je in siyo.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Ba na so na ganki cikin damuwa kuma ba na so ranki ya dinga ɓaci. Abin da za a yi shine zan baki 30,000 amma za ki bani tsawon kwana 30. Ina yanda kullum ina je gurin aiki na gidan bulo in dinga ajiye 1,000 har tsawon kwana 30, kin ga sai na haɗa miki 30,000 ɗin sai na baki a ƙarshen wata ko?
Gaskiya ni yaya ba zan iya jira.
La abokina, ƙasan nan ni abin yana bani mamaki. Sai ka ji yau an ci shinkafa kaza. Yau fa shinkafa fa 61,000 fa. Abokina, wai tunanin me kake ne?
Wallahi babu komai abokina, kawai dai ka san garin ne sai a hankali.
Amma dai gaskiya ya kamata ka rage tunani.
Insha Allah zan yi kamar yadda ka ce.
Kaga lokacin sallah ma yayi muna ta hira. Bara in je ne alola.
Ta biye wa sharrin zuciya, ta ƙi haƙurin maraicin duniya, ta ƙi jin maganar yayanta na gaskiya, shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya, amma ta mai shi kamar bawanta ba, ta ɗau hali ba halin gidansu ba, ƙarshe da na sani ta sa gaba, rashin haƙuri ya ja miki, rashin
Ka tashi kai alola ko?
Ai ina gama wucewa zan yi wallahi, in na je can ma ina yi sallan ma.
To ba ka tsaya mi sallah gaba ɗaya
ba? Ba damuwa, kai dai kawai. Na je can na yi wallahi, da yake kaga na bar ƙanwata a gida ita ɗaya ba daɗi.
To amma gaskiya ka rage tunani.
Ba da insha Allah.
Ba mu.
Insha Allah. Insha
Allah. Tashi ne yayanta na gaskiya, shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya, amma ta mai shi kamar bawanta ba, ta ɗau hali ba halin gidansu ba, ƙarshe da na sani ta sa gaba, rashin haƙuri ya ja miki, rashin tawakali ya ja miki, barin mafaɗi ya ja miki, shi ne kuma ya rage miki, yanzu lokaci ya kore miki. Ta biye wa sharrin zuciya, ta ƙi haƙurin maraicin duniya, ta ƙi jin maganar yayanta na gaskiya, shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya, amma ta mai shi kamar bawanta
A ina kika samu waɗannan abubuwan? Safiya, wato so kike yanzu ke ki zama mara jin magana ko? Mai yawon banza mai bin ƙawaye 'yan iska ko? Wa ya baki kuɗi kika sayi wannan abubuwan? Ta ƙarfin sai so ki zama 'yar iska a gari? Na ce wa baki kuɗi kika sayi wannan abubuwan? Tambaye ki nake!
Ka gaya ma ƙeya ɗan kwali ya baka amsa. Wai mama na ce kowa ya yi ta kansa ba ne a gidan nan?
Gaskiya shi ke Don koya mata tarbiyya, amma ta maishe shi kamar bawanta ba.
Very stupid.
Ta ɗau hali ba halin gidansu ba, ƙarshe da na sani ta sa gaba, rashin haƙuri ya
Tashi don Allah. Safiya.
Rashin tawakali ya ja miki, barin mafaɗi ya ja miki, shi ne kuma ya rage miki. Yanzu lokaci ya kore miki.
Ba dai kya jin wani ciwo ko?
Ashe ta ma farfaɗo.
Jikinta da sauƙi.
Akwai yayanta a nan reception, da Allah ki je ki same shi, sunansa Hamza, ki ce masa ya zo ta tashi.
Ok, to shikenan.
Ya kike jin jikin naki?
Ta farfado?
Ta farfado. Amma Hamza, sai dai wannan yarinyar akwai abin da yake damunta a cikin ranta sosai. Tana da tunani sosai da yake wannan ɗinta. Amma dai a taƙaice dai abin da yake faruwa, wannan yarinyar duk abin da take buƙata ya zama dole a dinga bata, a dinga bata kulawa. Ba don komai ba, hakan zai iya sa ya kawo wata babbar matsala a tare da rayuwarta.
Ba za a mata abin da take buƙata ba. Wannan ba za a mata abin da take buƙata ba. Saboda za ta ja mana abin kunya a zuri'anmu, ba za a mata ba.
Idan ku har ba a yi mata ba, to tabbas za a iya rasa ranta.
Ta mutu, gara ta mutu. Da abin da za ta ja mana a wannan duniyar, ta ci mutuncin mu, ta wulaƙanta familin mu gaba ɗaya, gara ta mutu mu huta ya.
Hamza, to me take aikatawa haka?
Ina ruwanka? Kanwarka ce ko kanwata? Kanwata ce ko? Ko tana tunanin dan ta kula da ita, ka mata treating, ka ba ta magani ko ka ɗora mata ruwa ko wani abu, shikenan zan biya ka. Ka bani sati ɗaya zan nemo kuɗi duk inda yake in biya kuɗin ka. Sai me? Sai me?
Hamza, ba haka ba ne. Wannan yarinyar ni ma ƙanwata ce, kuma zaman unguwa ɗaya bai ce haka ba. Dan na ɗauki wannan abin da na yi mata tiritin, na yi mata kyauta. Hamza, ina ganin ni ban faɗi ba, ba kuma laifi ba ne. Amma Hamza, ka je abin da ka samu rabin kuɗin ka kawo, na bar maka rabi.
Shikenan. Na gode dakta. Zan yi kamar yadda ka ce.
Baka da matsala Hamza. Ya yanayin jikin naki, za ki iya tafiya ko?
Eh dakta, zan iya.
Amma Hamza, wannan yarinyar dai a dai yi haƙuri din a ɗan kula.
Allah ya bata lafiya. Abin da za a yi, bari in je in nemo mana ɗan sahu kafin ta tashi.
Kuma ba shi da wani ƙudiri, soyayyar kanwarsa ta sa yayi katari, domin ya ɗaukar wa mahaifiya alkawari, ya kula da kanwarsa ta zama ta gari, ƙoƙarin yin hakan ya sa shi a garari.
Ki je wancan ɗakin akwai masu jinya. Da Allah ki dudduba kowanne ki tambayi meye matsalarsu da kuma abin da ya dace.
To shi.
Insha
Gudu, sa gudu, gudu, sa gudu, Gudu, hey, sa gudu, hey, gudu, sa gudu, ki gudu, sa
Ba da ku zan yi ba.
Gudu, sa
Ba ana kiranka da Sagudu ba? To ni kuma suna na ki, kuma daga yau zan zame maka ciwon ido. Na zo ne na maka kashedi, kuma kashedi na ƙarshe. Ka fita daga sabgar ƙanwata. Idan kuma ba haka ba, wallahi zan tsire ma kanka da wannan tsitakar.
Sa gudu, hey, gudu, sa gudu, ki gudu, hey, sa gudu.
Wannan shine iyaka abin da ka zo ka faɗa min dama. To ai ka san me kuskuren ka? Kuskuren ka shine har da ka samu ƙwarin gwiwa ka taso ka shigo har cikin gidan nan. Da na ga dama ko in ce in na ga dama. Wallahi rigar ka ba za ma a san inda take ba tana kai kanka. In har duniya ta naɗe babu wani mahaluki da ya isa ya san inda aka kai ko inda gawa kai ko kuma inda wani abu da kai. To amma ka san me matsalar? Ni tausayin ka nake ji. Na kalli fuskar ka sai in ji kana ban tausayi. Ka gane? Saboda kai ɗin maraya ne. Idan har ka kuskura ka ƙara tako cikin gidan nan, ka shigo nan, muka yi face to face da kai. Tamkar zakin da yi shekara guda ne cir bai ci abinci ba a cikin jeji.
Gudu, sa gudu, ki gudu.
Ani na so a ce ka ƙyale wannan bawan Allah na mai kusa na mai ƙozo ta sama.
Ai kai yanzu wanda ya kamata ka daka, to wanda ya fi ka girma shi za ka daka, ba wanda ka
Gudu, sa gudu.
Wa alaikum salam Malam Hamza. Kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah.
Ya gida ya harkoki?
Wallahi alhamdulillah, ana ta fama. Eh wallahi.
Kada bari sha na rayuwar ne sai addu'a.
Wallahi sai a hankali.
Wallahi mun nan muna ta neman ka mu ganka ba, ga shi aiki yayi yawa aiki. Ana ta aiki ana ta samun kuɗaɗe. Ka gaba kuɗaɗen da aku yawan jama'an siya yanzu.
Alhamdulillah.
Ana ta samun kuɗi. Ga yana ciki. Ai can yana waya.
Dai. An zo lafiya.
Gara ai yau akwai drama.
Ya aiki?
Alhamdulillah wallahi. Kwana biyu baka zuwa kuma ga aiki yana ta samuwa lafiya.
Wallahi ranka ya daɗe, abubuwan gidan ne sai a hankali. Ɗawainiyar daga wannan sai wannan. Sai dai a ɗan yi haƙuri da mu.
Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Bari in je sai na kama aiki.
To shikenan Alhaji Awolu, ba matsala. Dan riƙe waya da Allah zan sallami yara. Yawwa, nagode. Yawwa, kun gama ko?
Alhamdulillah an gama komai.
Da Allah gobe ku fito da wuri. Tunda kun ga muna da yashi da yawa, ya kamata mu yi aikin da ya kamata.
Ba komai ya Alhajin Allah, ba komai.
Bayan Allah yadda Alhaji asubahin farko na fito.
Yawwa, in go kai. Bismillah.
Godiya nake.
Okay.
Na gode. Allah saka da alheri.
Amma.
Yaya.
Menene?
Ke fita kana datsa ƙofar nan wani mugun abu ya faru?
Ko gobara ko ɗan fashi ko kuma ɗan iska ya shigo, yaya?
Ya daɗe bai shigo ba. Na ce ya daɗe bai shigo ba. Da abin da zan bar ki ki je ki aikata, ki wulaƙanta mu, ki wulaƙanta mana zuriya, ki wulaƙanta mahaifinmu da mahaifiyarmu. Wallahi gara na kulle ki a gida. Safiya, babu inda za ki je, kuma ke da fita waje ko zuwa gurin Shamsiya ko wani abu. To kin yi ban kwana da shi kenan. Kin ji na gaya miki.
Gaskiya ni ina so na gaya maka wata magana, saboda har ga Allah kana shiga rayuwata. Yaya, ka damu da kanka na damu da kaina. Kawai ka riƙe kanka, ni ma na riƙe kaina.
Ke? Ni ce kai wannan magana?
Dakata, dakata. Yaya, me ya kawo wani abu na duka? Na faga abin da kake ni fita ka je ka nemo, kai ma fa ba isar ka yake yi ba balantana ni. To gaskiyar magana, ka riƙe kanka na riƙe kaina, ka ji da kanka na ji da kaina, kar ka ƙara shiga sabgata.
Ta biye wa sharrin zuciya, ta ƙi haƙurin maraicin duniya, ta ƙi jin maganar
Allah ya ji kanki. Ki Safiya ne take kalla. Cikin ƙwayar ido na take ga min irin waɗannan maganganu.
Amma ta maishe shi kamar bawanta ba, ta ɗau hali ba halin gidansu ba, ƙarshe da na sani ta sa gaba, rashin haƙuri ya ja miki.
Yes, sir, and they have the car stopped at 10th and Grant. You might go by there first. Yeah, okay. 323 to 584. 85. Adam Young,